Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 28 ga watan Janairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Haka zalika, ba kasala ba gajiyawa, muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Yau ta tabbata cewa waɗannan mutane ba abin da ya sha musu kai. Duk da cewa da yawa daga cikinsu sun yi nadama, sun yi baƙin ciki, saboda ba su yi zato balantana tsammanin cewa hakan ga al'amarin za ya kasancewa. Wasu daga cikinsu, cikin irin kurman lissahinsu da suka yi, sun yi tamaha abu ne wanda in ya daɗe tsawon kwana 2, to kana taka Allah na tashi tuna kwana take. Wanda ya tado ta ya tabbata la'ananne, ko a so ko a ƙiya. An san da Nijar ba ta da lahiya, kuma ta shiga hannun waɗanda suka hita rashin lahiya. Yau menene ake gani? Marmakin a zo a zamna a sasanta, a dibi Nijar, a dibi al'ummar Nijar da take nan tana tagayyara ba dare ba rana sakamakon mawuyacin halin da suka shiga. Waɗannan mutane an ga suna nan suna sa Nijar cikin wani hali wanda yake ko musƙala zarratin baya gyaranta ta hanyar bin ra'ayin waɗanda sun riga sun lalata nasu ƙasashen, cewa da Burkina Faso da kuma ƙasar Mali. Yau duk wanda ya san Burkina Faso ya san cikin irin mawuyacin halin da ta shiga. Kowa ya san ƙasar Mali ya san magana ce ake yi irin ta zuƙi ta malle. Sun tabbata, sun sani al'amari ya riga ya lalace. Girman kai da faɗin rai da ɗagawa ya hana su su komo su ce ma duniya na tuba. Duka ma wada baya hana ka tashi da tsawonka. Wannan al'amari na hiddo sanarwowi daga Wagadugu zuwa Bamako da kuma babban birnin ƙasar Nijar na cewa sun kaɗa ƙararrawa ta sun huce daga cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO. Za mu aza jerin tambayoyi waɗanda da mu da ku suke buƙatar mu yi ƙoƙari mu samo amsa. Ko da yake mawuyacin abu ne a halin yanzu da yawa su gane ta'asa da kuskure da illa da sama wuya ya giya da waɗannan ƙwarorin sojoji suka yi, suka ci albasa da sunan mutanen jamhuriyar Nijar, suka ci albasa da sunan sauran takwarorinsu jami'an tsaro FDS. Kasancewar kowa ya sani al'amarin 26 ga watan Yuli abu ne wanda aka kitsa tsakanin wasu manahikan 'yan siyasa da dogarawan kwadar shugaban ƙasa da ake kira da suna GP. Saboda Allah jama'a, wannan al'amari da ya kasance haka a ƙarƙashin jagorancin babban dogarin kwadar shugaban ƙasa da kuma telekomankin da ta yi ta sarrafa shi, wanda yau ta tabbata sun jefa shi cikin halin laha'ula'i, wanda yau ko a kwaɗi ko gar a kwaɗi, duk wanda ya binciki zuciyar Cani ya san da ya shiga halin da ake ce ma ta banjama banjam, abin da ya dahu shi ƙone. Wanga abu da waɗanga mutane suka yi shine aka cewa ramamme ya zagi maye. Ficewa daga ƙungiyar gamayyar CEDEAO alheri ne ga wannan ƙasa tamu? Shin a shari'ance, a ƙa'idance, sojoji waɗanda duk duniya ba ta amince da su a matsayin jagororin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar suna da hurumin su ce sun hidda Nijar daga cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO? Shin sauran ƙasashen CEDEAO ƙaƙa za su karɓi wannan niyya da waɗannan sojoji suka ce sun yi ta hanyar ficewa Daga cikin ita CEDEAO. Za su yi na'am da abin lallasar su za a yi, cewa za a yi a ƙyale su, maida su saniyar ware za a yi, visa za a zan ɗoka tsakanin sauran ƙasashe mambobin ƙungiyar CEDEAO da Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso da Mali. Shin mutanen da suke yawo hankalinsu kwance, lahiyarsu lahe cikin ƙasashe 15 na CEDEAO ta hanyar amfani da katin nan da ake ce ma katin CEDEAO, shin a iya cewa in ta tabbata waɗannan ƙasashe guda uku sun fice daga cikin CEDEAO, wannan kati shikenan ta daina aiki? Ƙaƙa 'yan Jamhuriyar Nijar mazauna sauran ƙasashe mambobin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO suka ji da wannan sanarwa da waɗannan sojoji suka yi na cewa sun hidda Nijar daga cikin gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO? A iya cewa sauran ƙasashe na CEDEAO za su bar 'yan Nijar su zamana lafiya salim alim, ko kuma a'a, cilasta musu za su yi dole dole sai sun yi aiki da fasfor da kuma visa ko kuma da carte de séjour da dai sauransu? Menene sabuwar rayuwar da 'yan Nijar mazauna ƙasashe irin su Ivory Coast, Senegal, tarayyar Najeriya, Benin da kuma ita kankanta Togo, duk da cewa ta mai da kanta aminiya ga su waɗannan sojoji? An san da akwai 'yan Nijar mazansu da mata, tsofaffi da 'yan yara da suka yi kaka gida. Shin kaka mu'amalar kasuwanci za ta kasancewa tsakanin waɗannan ƙasashe na CEDEAO da Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso da Mali idan har ta tabbata cewa suna da hurumin su hidda waɗannan ƙasashe a cikin ƙungiyar CEDEAO? Dole dole, cilas cilas, sai ɗan Nijar ya nemi visa sa'annan ya shigo tarayyar Najeriya, ko kuma sai ɗan Najeriya ya nemi visa ya shiga Jamhuriyar Nijar? Ƙaƙa hulɗa da dangantaka za ta kasancewa tsakanin al'ummomin Jamhuriyar Nijar da ke wajen Malanville da Gaya? Al'amari za ya sake salo, tsari za ya sakewa, ƙaƙa abin za ya kasancewa? Waɗannan duka jerin tambayoyi ne da ke buƙatar amsa. Anya ba za a sha wata sabuwar cuwa-cuwa tsakanin jami'an tsaron da ke da kwai akan iyakokin waɗannan ƙasashe, ko da ba a hukumance ne ba, su rinka yi ma al'ummar ƙasarmu barazanar cewa ai mutanen ku sun ce sun hita daga CEDEAO, don haka sai kun ba da kaza, sai kun ba da kaza, ko sai kun yi kaza, ko sai kun yi kaza, ko da da ɓoye ne, saboda kowa ya san irin yadda cuwa-cuwa take faruwa daga ƙasa a ɓoye? A iya cewa tun da sun ce sun fita daga CEDEAO shikenan babu maganar takunkumi, ko kuma a'a, abin yanzu yake ciwo ya ga dare? Ƙaƙa ne hulɗa za ta kasancewa tsakanin waɗannan sojoji da ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka ɓangaren tattalin arziki UEMOA? Nan ma za su yi gigin cewa sun fice, alama ce wadda take nuna cewa su maricin dutse ne, ba su fito ba sai da suka shirya. Kuɗin da suke cewa sun yi sun riga sun kera. Jaye Jamhuriyar Nijar daga cikin ƙungiyar CEDEAO. To 'yan uwa da amannan arzikinmu, uwaye da kakanni da ke zamana a ƙasashe irin su Cote d'Ivoire, Senegal, tarayyar Najeriya, Benin, Saliyo da Ghana, za a ɗauka su a matsayin waɗanda yake suna zaune a cikin ƙasashen ba bisa ka'ida. Waɗannan sojoji kakin su ɗauki wannan mataki sun yi tunani da makomar rayuwar 'yan Nijar da ke cikin sauran ƙasashe mambobin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO? Mutane su sani, duk abin da ya biyo baya alhaki bisa kan waɗannan sojoji da suke nan suna ta yunƙurin saka gaba da ƙiyayya da tsama tsakanin Jamhuriyar Nijar da sauran ƙasashe abokanan hulɗarta. Masu iya magana suka ce, wanda ya ce uwar shi madan ce, to tun da sassafe landi kar tana biyawa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.